Baba Suda, Sarkin Labari.
Ɗakunan amarya guda biyu sun ƙone ƙurmus da kayan ciki gaba ɗaya, lokacin ta tafi unguwa da rana ta bar uwar gida a gidan, aka kira ta cewa ta zo iya ɗakunanta ne kaɗai suka ƙone.
Muka rasa kaya sama da na miliyan 3. Amarya ce ba ta nan, tana gida, yana fita mijin wajen ƙarfe 11 wannan abu ya faru.
To kantar da aka ajiye Alƙur'ani da wani ɗan kunnen gwal mai tsada lafiya ƙalau ba su ƙone ba, amma fa kuma sai dai ba a ga Alƙur'anin da ɗan kunnen gwal ɗin ba, sai gidan ɗan kunnen gwal ɗin shi ma an gan shi a gun lafiya ƙalau da shi bai ƙone ba, ba ɗan kunnen.
Kuma Kur'ani da gwal guri ɗaya muka ajiye su.
To ana cikin mamakin gobara ta ƙi cin Alƙur'ani da ɗan kunnen gwal, amma kuma an rasa ko suna ina, sai ga Alƙur'anin a maƙota, wai uwar gidan ta kishiyar ta ce ta kai shi can ajiyarsa.
Aba malam, ai biri ya kama da mutum, ta ɗauke Kur'ani, ta ɗauke gwal, ta kai wa wata tsohuwa ajiya, ta sa wa ɗakuna biyu wuta. Yanzu ita tsohuwar ma da ka bayar ne cewa ta akwai zala-zala.
To ka ji ikon Allah, baya na shirin ta haihu, amma dai ma jiya aka yi, don ana batun gobarar titi a Jos, wannan karan kuma sai ga ta an yi ta a Sheka.
Ah, alhamdulillah an yi kan a Kano a Sheka makaranta sabuwar Abuja.
To koya akai akai hakan? Su kuwa kwastomomin abinci garau-garau na bakin hanya sun yi kukan shinkafa da kayan miya sun sauko, amma wasu masu siyarwa ba su ƙara zubi ba kuma ba su yi ragin kuɗi ba.
Sai su ɗan yarda ma abincin, sai su narka ma ganye a ciki, kai da ba zomo ba.
To wani dai ya ce shi kenan an taimake su, yanzu za su yi aure tun da ɗanyen abinci ne ke arha da faffe baya yi.
A rayuwata da ina sa shekara 4, 5 aure, amma ni yanzu dai na ɗaya da rabi ko biyu ban yi ba, gaskiya ban ji daɗi ba.
To kuna ina masu abinci, kuma ku zaburo muna maraba don jin shin da gaske ne hakan take, kuma dukkan warja ce ko kuwa abin yake. Huɗubar Juma'a ta yau kuma cewa ta yi ba a jira a aikin alheri, hanzari ake yi, tun da dai ita ma mutuwa ba jira take ba.
Domin ita mutuwa babu ruwanta, kuma ba rubuta aka yi aka ba wa mutum cewa sai rana kaza zai mutu ba.
To ku ɗan jira mu, yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Kwamishinan Lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce gwamnatin jihar Kano ta ware naira miliyan 400 domin inganta katafaren asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa a ƙaramar hukumar Gwale, bayan miƙa asibitin Dawanau ga gwamnatin tarayya da tsohon gwamnatin jihar Kano ta yi a baya. A nan kuma al'ummar unguwar Kadawa Ɗorayi Babba da ke ƙaramar hukumar Gwale sun jaddada roƙonsu ga mahukunta da su magance musu matsalolin rashin hasken wutar lantarki da samar musu fitilun tituna, gami da samar musu da kayan aikin asibitin da gwamnatin Kano ta samar musu domin ƙara inganta rayuwarsu. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta ceto mutane uku daga hannun masu garkuwa da mutane a yayin samaman da ta gudanar a sassa daban-daban, tare da gano wani babur da kayayyaki da masu laifin suka gudu suka bari. Khadija Rabi Indabawa daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wasu iyaye maza da safe suke naɗewa akan gado su ta sharar bacci su bar iyaye mata da kai yara makaranta.
Cikin sakonnin ra'ayoyin naku da kuka turo, za mu fara da saƙon Maryam Ibrahim da ta ce, "Salam Baba Suda, wannan gaskiya ba hanyar bullewa ba ce, saboda yaro zai taso yana ganin kamar uwa ce take ɗawainiya da shi, kaga akwai matsala kenan." Sai dai Ashir Usha Sheka kuwa ya mayar mata da martani ne ya Ya ce, Baba Suda, a lokacin ɗauko su daga makaranta da lokacin mai da su gida yana kasuwa ko wajen aiki, shi yasa. Sai dai a saƙon Ɗayyab Tela ɗan goro cewa ya gaskiya wannan sakaci ne a gurin magidanta maza. Nura Mu'azu Biliya na kowa cewa ya tabbas hakan kuskure ne, saboda wasu matan ta haka ne suke aiwatar da abin da bai dace ba. Sai dai a saƙon Maryam Suleiman Wura Bagga cewa ta yi gaskiya bai kamata ba, idan baka da lokacin kai su makaranta kamata ya ka samo musu mai kai su. A saƙon Zizi Friti Ibrahim Sharaɗa goya wa Maryam ɗin baya ta ce wannan abu na ɓata min rai, fita kullum wasu kuwa so suke yi. Sai dai a saƙon IB Ibrahim cewa ya gaskiya ni ban ga abin aibu ba, saboda mazaje yanzu neman abinci ne a gabansu, da wuri ake fita domin rufawa kai asiri. Bari mu karkare da saƙon Abubakar Maja Kura da ya ce su da sarkin labari, wannan gaskiya aikin mazaje ne ba na mata ba, ya kamata idan za a yanke hukunci makamancin wannan a dinga dubawa mai ya dace.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wata uwar gida ta cinna wuta a ɗakin kishiyarta amarya wadda aka auro daga baya lokacin ta tafi unguwa ba ta nan. Inda ɗakunan amaryar guda biyu da kayan ciki gaba ɗaya suka ƙone ƙurmus, kuma ana zuwa sai ga kantar da aka ajiye Alƙur'ani da wani ɗan kunnen gwal lafiya ƙalau ba su ƙone ba, kuma babu Alƙur'anin ba ɗan kunnen gwal ɗin, sai gidan ɗan kunnen gwal ɗin shi ma an gan shi lafiya ƙalau da shi bai ƙone ba. Kuma har an yi shiru an haƙura babu bincike an fawwala wa rabbana, ana ta mamakin yadda aka yi gobara ta ƙicin Alƙur'ani da ɗan kunnen gwal amma ba a gansu ba. Sai kwatsam aka gano Alƙur'anin a maƙota, wai ashe uwar gidan ce ta kai ajiyarsa, ikon Allah. Kaji baya na shirin ta haihu.
Aba malam, ai biri ya kama da mutum. Kur'ani da gwal guri ɗaya muka ajiye su. Ta shiga ta ɗauki ɗan kunnen gwal ɗinta, an siye shi naira 250,000 shekara 3, yanzu kuma ya zama ɗan kunne ya yi wajen 500,000. Ta ɗauke Kur'ani, ta ɗauke gwal, ta kai wa wata tsohuwa ajiya, ta sa wa ɗakuna biyu wuta. Yanzu ita tsohuwar ma daga baya ne cewa ta akwai zala-zala, za ta fafaɗa abubuwa, muka ce daga baya kenan sai da abu ya wuce.
Me zala-zala?
A'a, za ta yi tonan asiri. Ina ga kulle-kullen su bakin su ɗaya, wannan kuma mun bar su da Allah.
Ta ma wutar kumbarwa Allah.
Mun bawa Allah duk wanda ya sa mana, ai Allah baya zalunci. Wannan dukiya da ta kona ta yi mana albazaranci ta cuce mu, Allah zai mai mana a kanta.
To ka ji ikon Allah, ana batun gobarar titi a Jos, wannan karan kuma sai gashi saura ƙiris a ita a sheka.
Mu da muka rasa kaya sama da na miliyan 3 muka yi tawakkali.
Amarya ce ne?
Amarya ce, uwar gidan muke zargin da yi mata wannan abu. Da rana ne wajen ƙarfe 11, kanwatawa ba ta nan tana gida, yana fita mijin wajen ƙarfe 11 wannan abu ya faru. Yan unguwa ne suka yi wa kanwata waya suka ce ta zo kicin ɗinta ya kama da wuta. Tana zuwa ashe zalla iya ɗakunan ta ne biyu suka ci wuta. Alhamdulillah ala kulli halin, Allah mu ne maka godiya. Wannan mun wuta da ta sa mana alkhairi ce. An mata kayan ɗakin ta, kujera ce bata samu ba, bayan Allah da taimakon al'umma da taimakon yan uwa da uwata duk an haɗa mata kaya.
Akan ce gobarar titi a Jos, to a iya cewa ku an yi gobarar titi a Kano kenan.
Alhamdulillah an yi ka a Kano a Sheka makaranta sabuwar Abuja. Tunda ta saka wutar nan fa muka kai ta police station ɗin Sheka. Zaman gidan ya gagare ta, tana gidan iyayenta.
To ‘yan sandan dai sun yi bincike har da maƙociyar da aka ga Alƙur'anin a gidanta, wadda ta ce ajiya kawai aka bata.
Saboda ban ɗauka ba, ajiya ta kawo min na mayar mata da kayanta. Ba ma ta zo da kaina na aika mata. Sai na bi jika ta nace je ki kai mata wa'annan, su manya ne ba za a haɗa su da tarkace ba. Ka san Qur'ani shi babba ne. Ni ban san ma ana neman wannan Qur'ani ba.
To mun dai yi ƙoƙarin jin ta bakin wannan uwar gida da ake zargi, amma sai ta kau da kai ta ɓata rai wai ba za ta yi magana ba. Amma dai da aka kai su gaban alƙalin kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, Malam Sani Tani Musa na Hausawa, aka karanta musu tuhumar duk su biyun gaba ɗaya ta musa zargin. Don haka kotun ta ce to farantsuwa za a yi da Alƙur'ani ya raba, an saka ranar Juma'a mai zuwa a dawo.
Rantsuwa aka ce za ta yi, Kuma yanzu suna ƙoƙarin su shiga su fita domin su biya mu wannan 250,000. Mu kotu mai adalci muke so kawai ta yi rantsuwa, ba ma son kuɗi. Allah ya mayar mana.
Fata ni dai so nake shari'a nan ta ƙare a yau in Allah ya yarda, abin da nake so kenan.
Ta wacce fuska kike so ta ƙare? Ta hanyar
A ta rantsuwar da aka ce za a yi.
Kin shirya rantsuwar?
Ni? A'a, ni ba zan rantsuwa ba.
To amma akwai batu da aka ce kin ce wai akwai fa sauran tone-tone ma da ba a sani ba.
A'a, ban san wannan ba.
To rana dai ba ta ƙarya, Hausawa suka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Idan ranar ta zo da rai da lafiya an tsaya a gaban alƙalin ayi wacce za a yi, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Maryam Ɗanliti. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, daga nan sai ta fashe da kuka. Wannan wace irin masifa ce mai yi zafi haka? Haba mata, kishi ya daina rufe mana ido mana. Allah ya nisanta mu da aikata ba daidai ba. Abdullahi Walidu a ciki hannu ya dora a ka ya ce subhanallahi. Wannan lamarin akwai sarƙaƙiya a cikinsa, ya kamata mata a dinga kishi mai ma'ana kuma a dinga kai zuciya nesa. Daga nan sai ya buga ajiyar zuciya ya dora da cewa Allah ya kyauta. Harazimi Aminu Sidi mai zobo ya ce wannan fa shine na shiga ban ɗauka ba, kuma kun san an ce ba ta fidda ɓarawo. Allah dai ya raba mu da sharrin zuciya. Malam Musa Rafin Kuka ya ce wannan rayuwa sai a hankali, shi yasa nake baiwa maza shawara in suna da dama kar su haɗa mata biyu gida guda, su ƙoƙarin raba musu gida saboda faruwar irin haka. Firdausi Ibrahim Na'iba ta ce haba uwar gida mai yayi zafi haka? Kin san an ce duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin sama ba fa zai ba da shi ba. Ya kamata dai a dinga kai zuciya nesa. Abdulaziz Abdullah Ibrahim Alsharqi ya ce kawai ta fito musu da kayansu sannan hukuma ta yi aikin ta. Mutaka MTK Shawu ta kai ya ce lalle wannan al'amari akwai sarƙaƙiya sosai a cikinsa, amma kuma ne gaskiya za ta yi halinta. Mustapha Rabiu Musti ya ce wata sabuwa kenan Baba Suda, amma wannan ta raina musu hankali. Ga wannan ta'addanci da ta musu, ga kuma gagarumar sata, daga nan sai zaro mana idanu. Ya ce Allah ya kai ki gaban kuliya manta sabo, ki ga yadda zaki tsince tala da ki a Laraba. Wasu kenan daga cikin tarin ra'ayoyinku akan wannan maudu'i, kuma iya abin da za mu iya ɗauka kenan saboda lokaci. Gare ka sauran ɗinki.
To me da alamu dai tamu ta malance wadda ba ta wuce ala kyauta, kuma kafin mu karɓo saƙon talla za mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Masjidil Quba mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar na wannan rana ta bakin na'ibin limamin Malam Ahmad Ali, wadda ta mai da hankali akan ba a jinkiri a aikin alhairi, hanzari ake a yi shi tun kafin mutuwa a ji ta tayi kwab ɗaya, don ba ta sallama bare ta ƙwanƙwasa ƙofa, ba jira take ba.
Domin ita mutuwa babu ruwanta, kuma ba rubuta aka yi aka ba wa mutum cewa sai rana kaza zai mutu ba, tunda abin nan a ɓoye yake, kuma Allah ya yi kira cewa ka a tsaya a aikin nagari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani, wajibi ne wato mu ƙoƙari mu ga mun yi aiki, ba wai sai mun ce sai lokaci kaza ba, sai na kai shekara 70 ko kuma da wannan wa ya gaya ma za ka kai.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Za mu je wajen Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. To a nan kuma kwastomomin abinci garau-garau na bakin hanya ne suka yi kukan shinkafa da kayan miya sun sauko, amma wasu masu siyarwar ba sa ƙarin zubi kuma ba su rage kuɗin zubin ba. Hasali ma wasu robobin zubin abincin duk sun lotso ta ciki, kaɗan za a zuba ma sai ka ganta ta ci ko a loda mata ganye ko kabeji.
Suna fakiya ma da za su zuba ma, to amma su ƙara da ganye, maimakon a ci abinci suka ƙara yayyawa sai su ƙara da ganye, kaga an yi algus kenan.
To he su dan yaraɗa ma abincin, he su narka ma ganye a ciki, kai da ba zomo ba.
Ka kula da irin roban mai lotsance?
A wani gurin fa suna sa mai lotso wadda take lotsawa, wani gurin suna sa, wani gurin kuma suna sa normal roba wadda suke sa irin ta da.
E, kayan miya gashi nan wasu ma aka ɗebo ya dai a shanya. A yanzu komai ya sauka alhamdulillah, wani abun dama gaskiya da kamu ne.
Allah ba su ƙara mana komai a kai ba. Yanda muke siya har yanzu dai aka zubin yake.
To wani dai ya ce tun da dai ɗanyen abinci ne yake yin arha da faffe baya yi, to aure zai kwanan nan kawai ya huta.
Abincin da zaka saya ya yi maka tsada, in kana da aure ma haka zaka saya iya kai da matarka. Shinkafa a tsaye 25 ce, amma in ka je sayan nan ku biyu ma sai ku ci 25 ɗin ko ku uku. Shi yasa yanzu masu aure suka fi mu marasa aure jin daɗi. A rayuwata da ina sa shekara 4, 5 aure, amma ni yanzu dai na ɗaya da rabi ko biyu ban yi ba, gaskiya ban ji daɗi ba.
To jakadan labarin dai Abdulmalik Abdulwahab Abdullahi ya kuma jiyo daga masu abincin, shin da gaske ne hakan take, su ma ɗin dukkan warja ce ko kuwa ya abin yake?
Wani zai maka godiya har kuma zai rena ka san ɗan adam sai Allah.
Ba komai ne a ce ya sauko ba. Idan shinkafa ta sauko, ta yi kayan haɗin sa bai sauko ba. To kaga dole dai kowanne sai an fitar mai da hakinsa, kuma kowa da ma ai dan riba yake yin kasuwanci shi.
To ko su ‘yan gayu masu siye a restuaren filat ɗaya naira dubu kaza su an rage musu? Jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aibu ta jiyo mana.
Gaskiya dai for now, gaskiya ni ban ga wani inda suka rage price ɗin kuɗin abincinsu ba.
Mu dai gaskiya inda muke zuwa muke cin abinci, gaskiya ban ga wannan canjin ba. Sai nai ma wani lokacin ma muga an ƙara mana wani abu.
To akwai dai fatawa ga malamai akan batun, ku saurari fitaccen malamin addinin musuluncin nan a nan Kano, kuma shugaban majalisar malamai gaba ɗaya, Malam Ibrahim Khalil ya fitar da fomula guda ɗaya, wacce za ta haɗe gaba ɗaya waɗanda suka rage ɗin har ma waɗanda ba su yi ragin ba.
A duk mutumin da ya sauƙi akan harkokinsa na kasuwanci ne, na ma'amala ne, to Allah zai masa rahama kuma ya samu albarka fiye da yadda yake tsammani.
To su dai SSD Unlimited masu siyar da kayan abinci dangin hatsi a auna, gero, masara, shinkafa da dai sauransu, har da ‘yan buhu da kwali da sauran kayan masarufi na yau da kullum, manja da man kuli da ke garin ɗan tsinke. Su sun daɗe ma da sauke farashi, ga arha ga inganci, mutane suna ta layin siya suna son barka har ma addu'a suke musu.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan guri, Allah ya dafa ya shiga cikin lamura.
Ai ya wuce yabawa sosai da sosai, sai dai in mun yaba mu ƙara musu da godiya.
In ka dubi al'umma da yawa za ga 'yan fuskar su ta cicciko sakamakon wannan sauƙi. Bana ka ga ko kemis baya cika sakamakon an samu sauƙin rayuwa, kuma zuwan irin waɗannan mutanen mu albarka ne.
To ɗaya daga cikin masu siyar da kayan da ya ce sauƙaƙa wa mutane don neman tabarrukin Ubangiji shine hadafinsu.
Wannan kamfani na SDD Ultimate, sakamakon mutane sukan yi addu'o'i su ce Ubangiji suna son sauƙi, shi kuma Allah idan ya tashi baka sauƙi sai ya aiko bawansa. Sai muka kalli irin halin da al'umma suke ciki na halin matsi na rayuwa, ga sauƙin ya zo, amma ta yaya za a yi ainihin sauƙin ya zo hannun talaka? Sai muka ce bari mu bi unguwanni unguwanni mu buɗe ainihin wannan kamfani mai albarka SDD Ultimate, kamar yadda muka buɗe a Maidile titin Dan Maliki, haka mun zo mun buɗe a Dan Tsinke. Kafin a je Rimin Hamza yana nan yana bananza kayan abinci kama daga kwano zuwa buhu zuwa 'yan sari.
To malam dai ya riga ya gama magana, kowa ya sauƙaƙa wa mutane shi ma sai Allah ya sauƙaƙa masa, kuma ya sa albarka a dukiyarsa. Za mu je wajen Husna Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, akwai batun cimma yarjejeniyar daina faɗa tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma yankin Falasɗinawa, biyo bayan shiga tattaunawa da wasu daga cikin ƙasashe suka yi, irin su Masar, Turkiyya, Jordan da dai sauransu. Bayan wannan cimma matsaya ne aka hango dakarun ƙasar Isra'ila suna janye jiki daga yankin na Falasɗinawa, har ma wasu daga cikin al'ummar Falasɗinawa a wannan Juma'ar da ma wasu daga cikin sassa na duniya sun wayi gari tare da biki da murna da shagali har ma da ciye-ciye domin duka nuna farin cikin su, inda al'umma da dama suke cewa alhamdulillahi, masha Allah, abin da muke so kenan. Su kuwa wasu cewa suke Allah ya ci gaba da taimakon musulmai a duk inda suke a faɗin duniya, yayin da ra'ayin wasu ke cewar Allah ya kyauta, burin dai Isra'ila na karar da su dai bai tabbata ba, kuma har abada burinsu ba zai taɓa cika ba. Labarin mu mai biye masa baya kuwa shine labarin da gwamnatin tarayya ta ɗora Farfesa Joe Ajo Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar INEC ta ƙasa. Joe dai ɗan asalin jihar Kogi ne wanda ya kasance na farko daga jihar wanda zai ja ragamar hukumar INEC ɗin, kuma ya samu nasarar hawa wannan mukami ne bayan da tsohon shugaban INEC ɗin wato Farfesa Mahmud Yakubu ya sauka daga mukaminsa biyo bayan wa'adinsa da ya ƙare, da al'umma da dama ke cewar muna taya shi murna, Allah ya sa ya aiki tsakani da Allah. Su kuwa wasu cewa suke Allah ya sa ba wata ƙullalliyar aka shirya ba. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.